Insha Allah kamin mu shiga karatu za mu yi amfani da wannan dama mu mika ta'aziyyarmu akan wani babban rashi wanda duniyar musulunci da musulmi ta yi, musamman mu nan Najeriya, na rashin wani babban malami kuma gwarzo jagora cikin addinin musulunci, shugaba kuma jagora, babban malami a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya wa rasuwa a ranar Alhamis wadda ta gabata, kuma an gabatar da janaza ta a madadin a wannan zawiya ta Ƙadiriya da kuma majalisar sufaye na Ƙadirawan Shehu da ke nan Sokoto da dukkanin Ƙadirawa da dukkanin jama'an musulmi. Muna gabatar da ta'aziyyarmu ga iyalai da 'yan uwa da masoya da ɗalibai da dugunzumin jama'an musulmi akan wannan babban rashi wanda duniyar musulmi ta yi. Haƙiƙa rashin irinsu ba ƙaramin rashi ba ne, saboda mutane ne waɗanda suka gudanar da rayuwarsu ga baki ɗaya wurin hidimar addinin Allah da kuma hidimin musamman Ƙur'ani da kuma kariya ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin cusa kyakkyawar tarbiyya da kyawawan halaye cikin zukatan musulmi musamman matasa, sannan da ƙoƙarin yaɗa manufofi na magabata, hanyoyi na bayan Allah. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mu wannan babban malami kyawawan ayyukan da ya gabatar su rayuwa ta duniya. Ubangiji Allah ya karɓe su, Allah ya sanya su cikin mizanin ayyuka ne, Allah ya sa ya zama sanadin ɗaukakar daraja gare gidan aljanna, ya sada shi da shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan kurakurai nashi Ubangiji Allah ya yafe mishi, ya gafarta mishi, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullah.